بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau safiya ce ta Litinin wannan muka saba gabatar da tarjama, amma dalilin karatun wannan littafi na Usul Sitta Al'azima mun tsaida tarjama, za mu ci gaba da wannan karatun littafin da izinin Allah subhanahu wata'ala. Idan yan uwa ba su manta ba, satin da ya gabata mun tsaya al'aslu thani, wanda aslu thani na da alaƙa da al'aslu thalith wanda za mu tashi akai ko? Sai dai akwai wasu dalilin da zai samu ɗauki tsawon bayani a cikin wannan asali ɗin, amma batun hakan ba, to ina ga bayan da muka yi a baya ya isa. In ban manta ba, aslu thani yana magana akan me? Al-istima' wa adamu tafarruq fi din, ko? Shine abin da ke karanta da mu. Al'amru amara Allahu bil istima'i fi din, naha 'an tafarruq fihi. Wannan shine adamu al'umma sun tattaru akan Qur'ani da hadisi, kowa ya riƙe Qur'ani da hadisi, ba wannan ya riƙe mazhaba, wannan ya riƙe ra'ayin malaminsa, wannan ya riƙe ra'ayinsa, wannan ya riƙe kaza ba. A'a, kowa ya riƙe me zaman Qur'ani da hadisi shine marika da zai isar da mu inda ya kamata mu isa. Mun fahimta? To shi ma wannan asalin mai bi masa yana da alaka da shi, saboda shi ma dukka abu ne wanda yake ya shafi haɗa kan al'umma. Kaga can haɗa kan al'umma a cikin addini, nan kuma haɗa kan al'umma akan me? Yi mai shugaba bayani ya banan da'a. Shine al'aslu thalith, ya ce anna min tamamil ijtima'i as-sam'u wa ta'ati liman ta'ammara alaina. Yana daga cikin ko lallai na daga cikin cikan haɗuwa al'umma shine ji da yin da'a ga wanda Allah ya sanya mana shi a matsayin shugaba. Yana daga cikin me ciko ko abin da zai sa haɗuwa al'umma zamo ya cika daidai shine ji da biyayya ga wanda Allah ya sanya masa shugaba. Ko kun fahimci wannan? Yanzu in mun amince cewa ba za mu yi addini ba sai a bisa Ƙur'ani da hadisi, kowa zai riƙe wannan asali in da gaske har a zuciyarsa, ba maganan an karanta an wuce ba. Ka san wani littafi kawai da an karanta ai mun yi littafi kaza, amma da za a ɗauko maka ka'idar littafi ma baka riƙe ba. Ka'idan shine wancan asali na biyu shine kowa ya riƙe Ƙur'ani da hadisi, za mu tafi tare. Idan mutum ya ajiye Ƙur'ani ko hadisi, ba za mu tafi da shi ba, za mu ajiye shi gefen mu ci. Ko ba shine ka'idan ba? Shine ka'idan. Ko kuma waye shine ka'idan yake karantar da mu. Shi yasa a salafiyya babu kungiyanci, bale ka ce wani ya sauka kan layi ka ce dole ya tafi da shi, kuskure ne. In ya sauka kan layi, to mu Allah ya umurce mu riƙe Qur'ani da hadisi, ko ba haka ba? To yana daga cikin abin da zai iya ƙara sa al'umma su haɗe, su cure, su zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Daga cikin abin da taimaka musu bayan Qur'ani da hadisi, sun riƙe Qur'ani da hadisi, shine me? Yi ma shugaba da'a. Mun fahimci wannan ko? Walau kana abdan habashiyan, mala ya ce ko da kasance bawa ne ba habashi. Yasa ya buga misali da wannan? Saboda shi ma manzo haka ya buga misali shi ko? Zan zo kan hadisi insha Allah. Saboda Larabawa asali baƙar fata a wurinsu Akwai kaskanci. Mun fahimta? Akwai kaskanci. To me yasa ake buga misali da Habashawa? Saboda su suka fi sani. Mun fahimta? Su suka fi sani a lokacin. Fa bayyana Allahu hadha bayanan shafiyan, wannan ya ce fa bayyana Allahu hadha bayanan sha'i'an. Na kuma yasa shafiyan, yawwa, shafiyan kafiyan bi wujuhin min anwa'il bayani shar'an wa qadara. Saboda haka sai Allah ya bayanin wannan asali din, bayani wanda yake sha'i'an, ma'ana bayani wanda ya yadu a duniya. Ko kuma ya ce bayanan shafiyan kamar ne zuwa cikin naku ko bayanin shafiyan, ma'ana bayani warkakke wanda duk wanda ke da ciwo akan wannan matsala din, bayanin da Allah ya masa ya warkar da shi. Kafiyan, wanda ya isa, bi wujuhin min anwa'il bayani shar'a, da fuska ta yin bayani a shari'ance a cikin Qur'ani kenan ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimci wannan ko? Wa qadaran, haka ma da kaddarawansa na kauniya kenan, shi ma haka. To wannan ba a je ko ina ba, ka matso ka zo ka sa littafi ku kalla da wani, ka je ka wani zauna wasu makan abin nan, kwashe kayan nan, wannan abin ɗin ka kwashe su, ka zo ka zauna da kyau, kana wani ana karatu, kana wani zauna kan fulo can kololuwa, kai baka gana abin da ke karantawa. Mun fahimci wannan ko? Saboda haka yayi bayani wanda yake mai a shari'a, haka ma a kadaran. Me yasa malai ya kawo kadaran a ciki? Saboda ma'ana Allah ya kaddara cewa in dai ana son a haɗa kan al'umma to ai ma shugaba biyayya. Wannan a ciki kaddarawa Allah, in dai za ana son a haɗu shine me ya zama an haɗa kai akan shugaba ƙwara ɗaya. Mun fahimci wannan ko? Shi yasa ma a musulunci ba a san shugabanni guda biyu. Mun fahimta? Allah ya kiyaye. Thumma sara hadha al-aslu, malaci sannan sai wannan asali din ya zamo la ya'rifu an inda la yu'rafu inda aktharu man yad'i al-ilma, sai ya zamo kuma wani abu ne wanda ba a san shi ba a wajen da yawa daga cikin wanda suke iddi'ain ilimi. Fa kaifa al-amalu bihi, malaci to ya za a aike shi? Wanda ke ma iddi'ain ilimi shi bai san wannan matsalan ba, to ya za a aiki da shi? Babu. Saboda malamin mutum ma, in malamin mutum bai san wannan matsalan ba, shi auren sa ma yana ganin jarumi ne wanda zai zo gaban mumbari na magana akan shugabanni, yana cewa ka ku yadda da abin da suke muku, yana ganin jarumi ne, bai san da wannan bai, ya za a yi ɗaliban su gane cewa ana yi ma shugaba da'a? Za a sani? Ba za a taɓa sani ba. Saboda ku fahimci wannan abu ne wanda ke da yawa daga cikin suke mai idda ilimi tun a zamaninsa, shekara 100 da wani abu da suka wuce a baya, shekara 300 kai da suka wuce a baya, ko ba a san da wannan matsalan ba, to ina ga wannan zamanin kenan. Allah ya kiyaye. Bar mu ji babi da za mu karanto hadisan da suka magana kan matsala, amma bar ku ji babi da lalaka iya buɗe ko lalaka iya buɗe babi. Yace siyaqu ma ruya anin nabiy sallallahu alaihi wasallam fi ta'atil a'immatu wal umara. Mana za a koro dalilai wanda suka zo daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin yi ma shugaba da'a wa man'i al-khuruj alaihim, da kuma hani akan fito na fito daga akan su. Mun fahimta? Da hani da yin fito na fito a gare su. Yace haddathana Muhammad bin Abdurrahman qala haddathana Yahya bin Muhammad bin Sa'id qala haddathana Amri bin Ibn Ali qala haddathana Abu Asim an Ibn Jurayj. Ha ma ma'ana ha?
Wata irin talata.
Yani hawala al-isnad, ya ka zai ƙara koro wani isnadin kenan ko? To ya ƙara koro isnadin haddathana Ubaidillah bin Ahmad. Wannan ba sai mun karanto isnadin ba, dama dai na karanto wancan saboda mu ji wani abu na, saboda ka tuna da Muslim ko duk wanda ke karanta Sahih Muslim zai ga irin wannan da yawa. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mun fahimta? Marhab. Hayana wa iyyakum ala sunnati wa ala salafiyya. Na'am. To da ya koro isnadin ya ce An Abi Salama an Abi Hurairata an Annabi sallallahu alaihi wasallam qala man ata'ani faqad ata'a Allah. Manzo Allah ya ce duk wanda ya man da'a to hakika ya ma Allah da'a. Wa man asani faqad asa Allah, wanda kuma ya saba man to hakika ya saba Allah. Wa man ata'a amiri, duk wanda ya ma shugabana da'a faqad ata'ani, hakika ya man da'a. Wa man asa amiri faqad asani, wanda ya saba ma shugabana, manzo Allah ya ce me ya saba ma. Mun fahimta? Lafzuhuma sawa'un, akhrajahu Muslim min hadith Ibn Jurayj wal Bukhari wa Muslim min hadith Yunus an az-Zuhri. Kaga nan Bukhari da Muslim sun fitar da shi da ruwaya wadda lafazi wanda ke mai daidai wa daidai an ji shi, in ji wa Lalaka'i. Sai ke cewa Muslim ya fitar da shi daga hanya ta Ibn Jurayj, shi kuma Muslim Bukhari ya fitar da shi daga me? Muslim ya fitar da shi min hadithi Ibn Jurayj wal Bukhari wa Muslim. Sannan kuma wata ruwayan da Muslim, Bukhari da Muslim suka rubuta suka ittifaqi wajen ruwaya min hadithi Yunus an Zuhri. Mun fahimta? Mun fahimci wannan? To kaga hadisi yana karanta da cewa kenan ashe wanda ya kima shugaba da'a ya saba ma Allah. To wani saba manzon Allah, wai saba ma, wai ya saba ma manzon Allah ko wani saba manzon Allah kuma fa ya saba ma Allah. Mun fahimci wannan ko? To saboda haka kenan ashe yin ma shugaba da'a yi ma Allah da manzansa ne da'a. Sai ka wani isnadin kuma ya ce haddathana Muhammad bin Amri bin Muhammad bin Humayd qala haddathana Abu Hushaym bin Abdus Samadi qala haddathana Abu Mus'ab an Malik, sai ce ha, sai ya ƙara kawancin isnadin, shi kuma isnadin na tsawo, shi ma za mu yanke shi kamar wancan ɗin. Kaga hadisin dai yana da mai isnadai ko kakka kawai ya zo ya ce ai hadisin kila akwai matsala a menene, ga hadisin ma da isnadi guda biyu. Da ya zo ya ce akhbarani, can ƙarshen isnadin kenan, akhbarani Ubada bin al-Walid bin Ubada an abihi an jaddihi qala بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على السمع والطاعة. Muhimmin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a akan ji da biyayya fil asri wal usri, fil asri wal yusri, a cikin halin shan wahala da kuma halin sauƙi, wal manshat wal makrah, a halin jin daɗi da kuma halin mai rashin jin daɗi. Wa Allah nunazi al'amra ahlahu, kar mu dinga yin jayayya da waɗanda ma'abuta ahali, ahaliyan abu, ma'ana shugabanni wanda suke shugabanci su ne nasu ba namu ba ne ko, to kar mu jayayya da su akan abin da yake nasu ne. Mun fahimta? Wa an naqula wa an malish wa Allah nunazi al'amra ahlahu wa an naqula aw naquma bil haqqi haythu ma kunna, sannan kuma mu faɗi gaskiya mu kuma tsayu akan gaskiya ta kowane hali muke, domin mun baya ga manzo Allah da irin wannan. Kaji wannan fa jama'a, mubayan da suka yi da manzo Allah alƙawari ne mubaya'a. Yace la nakhafu lawmata la'im, kar mu dinga jin tsoron zargin mai zargi. Ka san wani shi addinin sa in na yi kaza za a ce man me yasa na yi kaza, kaga yanzu na jin tsoron zargin mai zargi. To ka tafi da irin wannan addini naka, Allah zai kawo me wannan za su yi. Ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuhum wa yuhibbunahu a'izzatin a'izillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirina yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Kenan shi mutum ko ma dai ba ma ya kibin gaskiya ba, ba ruwan Allah da shi. Allah zai kawo nasu addini wanda yake mai za su yi addini suna son Allah, yana son Allah, na son su, kuma suna jihadi na ɗaukar kalmar Allah, ba sa jin tsoron zargi mai zargi. Jihadi ba dole ka ɗauki takobi ba, ka ɗauki gaskiya ma ka bayyana ma al'umma a halin da ka mai aka kusar da gaskiya, ka yi jihadi kai ma, ko ba haka ba? Wani ɗaukar jihadi kawai sai an ɗauki takobi an sara ya sara, shi yasa za ka suna mai suna haɓaka da al'umma a cikin mai yaƙi da abin da ma bai dace ba. A wannan bala'i ne. Jihadin ka yi raddi mana kan ma kuskure, ai shi ma jihadi ne. Ka bayyana gaskiya lokacin mutane ba sa son su ga gaskiya, shine jihadi din. Mun fahimci wannan ko jama'a? To saboda haka sun yi alƙawari, ku ji wannan hadisi na manzo Allah, na sahabban manzon sallallahu sun mai mubaya'a alƙawari akan cewa sun yi mubaya'a za su ji za su yi da'a ga shugabanni a cikin halin wahala da halin sauƙi da halin nishadi da halin mai kyama, haka kuma za su bar al'amarin shugabanci ga shugabanni. Mun fahimta?
Amma za ga wani malami ba islamiyya sama bai iya ma kiyayewa ba, amma wai shi yana faɗa da gwamna da shi aka tattara mai abubuwan da ya shafi state gaba ɗaya. Islamiyyan sa ba duka aji nawa ne a islamiyya? Ka ɗauka kila suna da yawa, a ce kila akwai aji ɗaya A da B, akwai aji biyu A da B, saboda maza da mata misali, duka nawa ne? Sai ga shi islamiyya shi ma bai iya kiyayewa ba. Haƙoƙi na ilimi ba a ba da shi yadda ya dace a cikin islamiyyan ba. Irin wasu abubuwan da ya kamata addini a sani ba a sani ba cikin islamiyyan shi, amma wai shi yana ɗauko faɗa da gwamna, shi gwamnan da yake wai shugabancin state gaba ɗaya, wanda gwamna ko mutanen da yawa da bai ma taɓa sanin labarinsu ba, ko ba haka ba ne? Kun fahimci wannan jama'a? Hatta ma mutanen gwamnan ma akwai wanda yake shi ne yana jin labarin sa ne, kila bai taɓa ganin sa ba, ko a hoto ne bai taɓa ganin sa ba, saboda yawan mutane. Amma sai ga yana jayayya da al'amarin shugabanci ga wanda ke shugaban. Wannan kaga bata ne, ba addini ba ne yan uwa. Ko ya zo kan mumbari masallacinsa ma bai iya karantar da sunnan da ya kamata a fahimta a masallacinsa ba, amma sai ga wani jayayya da gwamna akan shi wanda ke abin shugabancin state gaba ɗaya. Masallacin shi ma bai saitaita mutane su yi abin da ya dace ba. To in shugabanci ya kamata fara tambaya, kai fa waɗannan mutane ma ka san su, sun san ka, kullum kuna tare da su. Shi ko gwamna da Allah kai yaushe ku taɓa zauna da gwamna? Da Allah ku gaya ma, cikin ku na wa taɓa zauna da gwamna? Akwai wani taɓa ganin gwamna gashi gashi suka yi ban hannu assalamu alaikum? Akwai? Yanzu kana liman da Allah in ka ga dama za ka gaisa da mutanen ku, ba za ka gaisa da su gaba ɗayan su? Za ka yi gaisawa da su kana limami. Mun fahimta? To saboda haka manzan Allah ya yi ne sun ɗauki alƙawarin cewa ba za su yi jayayya akan al'amarin shugabanci ga ma'abotan shugabanci ba. Sannan kuma alƙawari na gaba, kar shugabancin kuma ka ji cewa ba za ka faɗi gaskiya ba, ai tunda shugaba ne, a'a. Sannan kuma duk da hakan za mu tsayi akan gaskiya ko da shugaba baya kan gaskiya kenan. Sannan kuma za mu faɗi gaskiya akan shugaba inda ya dace. Shi faɗin gaskiya ba an ce an hana ba ne, yana nan, amma fa ta hanyar da ya dace. Ba ka je kan bari kana wallahi ba za mu yadda ba, kuma da an zo wajen shugaba ka ce aka abin nan a nan ka shi daɗe. A to munafunci kai mutane kenan. Can da ka ce ba za ka yadda ba, kana zage shi, kana cin mutuncin shi, da ka zo nan ka ci gaba, shine kai daidai ko? An ce wasu daga cikin salaf sun shiga wajen shugabanni sun masa nasiha, sun faɗi kakkausa kakkausan maganganu a kansu, saboda mai gasu gasu ne, ai ba munafunci suka yi musu ba a can kamar da wasu malamai suke yi yanzu. Mun fahimta? Su faɗi, eh gaskiya abin da kai baka da kyauta ba, abu kaza kuskure ne, ba addini ba ne, ba kaza ba ne, kuskure ne, wannan kakkausan magana ne, da cewa ba ya nufaci kakkausan ba ne, amma dole haka zai fito da ita saboda mai kuskure an riga an yi shi ba. Mun fahimci wannan ko jama'a? Amma mutum ya je kan mumbari yana cewa shi jarumi ne, amma kuma da gaba da gaba da gwamnati sai ga bai iya komai, ashe ba jarumi ba ne, ƙarya ne kenan, matsoraci. Ai jarumi shine da tunkari shugaba ya ga mishi gaskiya, shine jarumi ko? Gashi ga wane ne na shugaban, ga waye ga waye, kuma zo ce shugaba wuri kaza fa an yi kuskure, shugaba wuri kaza fa an yi daidai, amma dai ya kamata ya zamo ta kaza ne. To shikenan, alhamdulillah. Mun fahimci wannan? Amma wanda ya je can bayan fage yana abin nan, kaman kai ne fa yanzu mutum ya zo yana son ya ci mutuncin mu nan, sai je yana faɗi, yana zage-zage, amma bai faɗi sunan wanda daga ciki ba. In gaskiya ne faɗi sunan wanda daga ciki ba ne zage shi mana. Mun fahimta? To amma ya kasa. To haka shi ma mai rara gefe yake. Allah ya kiyaye. To irin wannan shine abin da suka ɗauki alƙawari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku ji fa wannan jama'a. Kuma hadisin shi ma mai muttafaqun alaihi. Mun fahimci wannan? Na'am. Sai ce akhrajahu al-Bukhari min hadith Malik wa Muslim min hadith Ubada. Fa min hada jama'a. Sai hadisi na gaba shi ma za mu tsallake isnadin an Abi Hurairah anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala alaikum bis-sam'i wa ta'a. Ina umurtan ku da ku ji ku yi biyayya. Fi manshatika wa makarhika. Ina faɗa ma Abu Hurairah kenan. Kai ji kai biyayya akan me? Akan abin da yake cikin nishaɗinka da kuma cikin kyamanka. Wa yusraka da kuma halin mai sau lokacin da ke cikin jin daɗi. Wa zada ba'duhum, Imam Lalaka ya ce wasu daga cikin malamai sun ƙara wa usrika, ma'ana halin shan wahala, wa athratun alayka. To ku ji nan da kyau jama'a, wannan shine lafazin da bai zo a cikin wancan ba. Yace wa athratun alayka, da kuma son kai da aka yi akan ka. Kila wani abu za a ba da, aka ki baka, aka zaɓi wasu aka ba su. To a wannan lokacin ka dai ji kai biyayya, kaka ce wallahi mun gaji an kai mu bango. Haka malaman su suke cewa, malaman ƙungiyoyin na Najeriya ko Wallahi tura ta kai bango, wallahi ba za mu amince ba. A'a, manzo Allah ce ko da ko an yi soyi san kai a kanka, ya ce ka ji kai biyayya, wa athratun alaika, ko da ko an yi abin nan. Ba ana cewa wai an yi ma kudu aiki an kima arewa. Eh to, ko da an yi ma kudu aiki an kima arewa, a ji ayi biyayya, in ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi akhrajahu Muslim an Qutayba. Sai kaje kuma suna karanta Sahih Muslim, amma kuma hadisan na suke? Mun fahimta? Shi sa ake son hadisan ka ɗauko su ga irin littafan aqida, shi zai ƙara fito maka da abin, ka gane cewa fa ba wai karatu Musulun kawai shi yake na an wuce ba. Mun fahimta? Shi yasa nace muku da ɗazu a farkon karatu, nace me, wani lokaci karanta littafi kawai a wuce ba shine ba, ka fahimci ma me littafi yake son ya karanta da kai. Duk babi ka riƙe menene yake isar da shi, to shine fa za ka iya gane cewa ga da a wanda littafi yake maka. Amma an karanta an wuce kawai, gobe ga mutum da tare da yan hamasa ko kuma ya karanta littafi Usulul Sitta, to me amfani karanta Usulul Sittan ka da kake tare da yan hamasa? Mun fahimci wannan ko? Allah ya samu dace. Sai hadisi na gaba ya ce qala haddathana, shi ma na cire isnadin, Shu'ba an Yahya bin Husaini qala sami'tu jaddati tuhaddithu annaha sami'at ar-rasul sallallahu alaihi wasallam yawman wa huwa yaqul. Yake cewa kakansa ta ce ta lalle ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani rana yana cewa inista'mala alaikum abdun habashiyun, idan aka sanya maku shugaba ya zamo bawa ba habashi, ya ƙudukum bi kitabillah, wanda ke yi maku me yake maku jagoranci da littafin Alƙur'ani, littafin Allah, fasma'u lahu wa ati'u, to ku ji ku yi masa da'a. Mun fahimta? Ya umurce ku da akan abin da yake Qur'ani ne ko hadisi, ku ji ku yi da'a inda ya umurce ku da wannan. Mun fahimta? Qala ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wani hadisin ko, an Ummu Husainin qalat ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yakhutubu an-nasa, ita take cewa na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana mutane kutuba, fa qala, sai ce ya ayyuhan nasu, ya ku taron mutane, isma'u wa ati'u, ku ji ku yi da'a gawa ga shugaba, walau amara alaikum abdun habashin, ko da an sanya muku shugaba wanda yake bawa ba habashi, kaga bawa ne ba kaskantacce, sannan ba habashi kuma baka fata. A wajen Larabawa duka wannan menene? Kaskanci ne, bawa sannan kuma ba habashi. Mu yanzu mai sa ba mu san abin din bayi ba, saboda ba a taɓa yin su a gaban mu ba. Inda a ce yau ka waye gari ka samu a gidanku ga wani bawa da ka taso ka same shi a matsayin bawa, in aka buga maka misali akan bawa za ka fahimce shi. Mun fahimta? Za ka fahimta. Amma muka buga maka misali da yan ɗariƙa, za ka iya gane wani abu daga ciki ko? Yanzu ɗan ɗariƙa an ce kare komai, duk abin malami ya faɗi kawai shi kenan, bayan da zai yi. To zama da shi bawan mutum ba bawan Allah ba. Mun fahimci wannan ko? Allah ya kiyaye. Fasma'u lahu, manzo Allah ce ku saurare shi. Ma aqamu fikum kitaballah, matuƙar sun me sun tsaida muku da littafin Alqur'ani a matsayin shine me abin da za a karanta a sami lada, kuma abin da za a aiki da shi. Ba wai ce ba matukan ba su saban Allah ba. Saboda wani kare zai ce maka to ai yanzu shugabannin mu suna amfani da constitution ne. Constitution kai a wajen ka menene?
Shirka, kafirci.
Eh?
Kafirci.
Kuskure ne wannan maganar da kai. In ka ce kafirci kai tsaye kawai, to an fada matsala. Wannan shine abin da yan Boko Haram suka faɗi. Constitution a wurinka abu ne guda uku, ko ba haka ba? Constitution a wurinmu abu ne guda nawa? Guda uku. Na farko, me bayani shi a baya? Wa zai mana bayani? Akwai wanda ya ce ya yadda constitution ya fi ma ƙur'ani adalci. Wannan kafiri ne. Sai akwai jahilci da sauransu abubuwan da abinan almawani na kafirci, na zarta mishi da hukuncin kafirci suka zo, to shikenan. Mun fahimta ko? Amma aikin da yi me? Aikin kafirci ne. Da wanda ya ce ƙur'ani da constitution duk ɗaya ne, don aka hukunta shi abin shi ma wannan menene? Kafirci ne. Mun fahimta? Idan aka ce kafirci ne, ba an ce fa wanda ya yi shi kafiri ne ba. A aikin da ya kafirci ne, ba dukkan wanda ya aikin kafirci zai zama kafiri ba. Kun san ka'ida na musulmi da Ahlus sunna wal jama'a ko? Akwai mutum zai zo ya aiki, za su yi aiki iri ɗaya, kowa hukuncin shi kuma ya bambanta. Aiki kwara ɗaya suka yi, kila ma tare suka yi, Amma hukuncin ya bambanta. Mun fahimci wannan ko? Yawwa. To saboda haka wanda ya faɗi wannan magana shi ma ya me? Ya yi kuskure. Akwai wanda ya ce eh to Ƙur'ani shi ya fi adalci, amma wannan ma za a yi aiki da shi. Wannan menene sunan shi? Fasiki, mai saban Allah. Ka fahimci wannan ko? Yawwa. Ya yarda Qur'ani shine abin da ya kamata a bana, amma shi ma wannan ko amfani da shi ba laifi ba ne a wurinsa. To wannan shi fasiki ake kira sa. Mun fahimci wannan ko? Saboda ka shugabannin mu wani za mu ɗauka masu? Wannan na ƙarshen shine abin da ke akai. Saboda Allah, kai ka taɓa jin ka karanto Qur'ani ga shugaba ci bai da Qur'anin nan ba? Ka taɓa ji ba. To kaga ashe har yanzu suna akan wannan matakin. To saboda haka ashe suna ne suna aiki da Qur'ani kenan ko har yanzu, ko ba ka ba? Shugaba zai zo, tun ma suna campaign zaka sun ce mun ba da kyauta a yi kyauta ta islamiyya kaza ko masallaci kaza ko. Ashe suna amfani da Qur'ani kuma sun yarda islamiyyan nan addinin su ne, a banan matafiya ne na addinin su. To in dai ko suna wannan, manzala ce kar ai me a ƙiji a ƙi masu da'a. Mun fahimta? Ina ga muka be ma lalaka ima ba za mu je wani abu nan ba, ba za mu je wani hadisin ba, za mu je wani littafin ba. Bari mu rufe da wannan hadisin a cikin lalaka'i. Mun fahimta? Hadisi na gaba, hadisi na manzo Allah yake cewa, mun karanta shi a cikin abanan ko a cikin arba'un hadith, ya ce me? Wa'adana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'izatan wajilat minha alqulub, ko baligatan wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun, ko wa qulna ka'annaha wasiyata ka'annaha mau'izatu muwadda'in fa awsina, qala usikum bi taqwallahi azza wa jalla was sam'a wa ta'a. Nan shine wasiya bana din mahallin shahidin ko ya ce ina muku wasiya da jin tsoron Allah mai girma da buwaya. Bayan jin tsoron Allah mai girma da buwaya sai me? Sai ce was sam'a wa ta'a, da ji da yin da'a ga shugaba. Sai ce wa in kana abdan habashiyan, wata ruwaya ya ce ko da ko bawa ne ba habashe, fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira, amma duk wanda ya tsawon rayuwa daga cikin ku zai ga saɓani da yawa kamar yadda muke gani a yanzu ko. Wa iyyakum muhdathatu umurun wa muhdathatul umur, ina hana ku da sababbin al'amura, fa innaha dalalatun, haka ruwayan da lalaka yake da shi na ya ce fa man adraka zalika minkum fa alaihi bi sunnati, wanda ya sami wannan zamanin saɓani ya ce ina horonsa da bi sunnata wa sunnatul khulafa'il rashidin al mahdiyyin, ko wa sunnatul khulafa'il mahdiyyin ar-rashidin. Haka wannan ruwaya ta zo ta lalakai da sunnan khalifofi shiryayyu masu shiryarwa, abdu alaiha bin nawajis, ku riƙe ta da mataunan haƙura. Kaga waɗannan hadisai da ire-iren su ga sunan lalaka iya koro da wanda suke ingantattu har da wanda suke da'ifai ya kawo mana a ciki. Malamai suka yi bayanin da'ifancin su da yawa. Mun fahimci wannan? To bari mu ji shi kuma buɗe babi na al'ajurri, shi kuma abu ɗaya nake so makaranta. Hadisi na farko da ya kawo, ko asari na farko da ya kawo a ciki, shi nake so makaranta, saboda duk dai tafiyan ɗaya ne, amma nan ina son mu ji wani fiƙihu da za mu fahimta a cikin wannan. Gashi nan sun ya koro su da yawa, shi ma in muka ci za mu ta karanta su ba za mu ma je ko ina ba. Yace babun fi sam'i wa ta'ati, babi zai magana kan hukuncin ji da yin da'a liman waliya amral muslimin, ga wanda ya jibinci al'amuran musulmai, wasabaru alaihim. Mun fahimci wannan? Ba wal khuruj alaihim ba, da kuma yin haƙuri akan shugabannin. Mun fahimta? Wa in jaru, ko da sun yi zalunci. Wa ke faɗi wannan magana? Ba wa Sheikh Rabi ke faɗi wannan maganan ba. Ana ce ya su ya madakila ne. A to wani shi ma dan madakila ne? Da Allah ajurri ajurri tsakanin mu da shi shekara nawa ne? Shekara 1000 har da wani abu. Ko? Shekara 1100 har da wani abu. Mun fahimta? Bale wani mutum ya ce maka dan madakila ne, su dama gulatu wai na kiran malamai tun zamanin su bin Bas ana ce musu wai gulatu da'a, wai wani suka wuce iyaka akan yi mashi shugabanni da'a, kuma ya ce da'a kawai. To wannan shi ma daga ciki ya ce wa in jaru, ko da ku sun yi zalunci, wa tarkil khuruj alaihim, da kuma barin fito na fito da su, ma aqamu sala, amma matakar suna tsaye da sallah. Kun ji? Matakar suna me? Suna tsaye da sallah. Dan Allah kun taba ganin 'Yan Rufa'i na sallah a nan garin Kaduna ko ba taɓa gani ba? Gani gani ma ba gani ɗaya ba. So na za ka ga kawai kana cikin masallacin Juma'a, inda ka je irin musamman masallatan nan na manya-manyan nan ko kana zuwa ka ga 'Yan Rufa'i ko gashi na shigo, ta shigo zai sallah. To ashe na tsaya sallah a cikin mu kenan ko? Har tafsiri na zuwa sosai kuwa. Mun fahimta? To amma wai irin wannan babukan da hadisan da suka zo akan irin wannan babukan, ina suke ga malaman Najeriya ne suke? Mun fahimta? In jarinta ne ka kai wannan jarinta, shi wannan ma bawan Allah lalaka idan muka karanta. Ka ji dai ga hadisan da ya kawo a ciki, amma wannan bawan Allah sai da ya rasu. Sai da ya rasu a cikin gidan yayarsa ya rasu, ko ce ya uwarsa kai. Inda malamai suka abana a gidan ya uwarsa ya rasu. Kuma lokacin babu wanda zai yadda da cewa wani mutum na kan daidai. Waye jibinci mashi wanka? Wani wanda ke yayarsa hidima ce, shine ya masa wanka. Saboda haka wannan bawa Allah ya rasu a cikin mai mihna, ba ya karama ba. Kai ko yau ma iyayenka da kowa da kowa naka lahiya lau, ka kawo hadisan iyaka a yi bambami a wuce ko? Amma kuma kana jin wai kana cikin gurba. Ina gurban da kake ciki? Ga masu gurba nan. An fahimta wani gurba kake ciki? Mun fahimta, Allah ya sa mu dace. To saboda haka matukan sun tsaye da sallah, ku diba gani. Ka'idan shine me? Idan ka ga shugaba yau aka ce ma eh muna dama da za mu iya ɗaukan mataki akan shugaba, shin yana tsaye da sallah, tsaye da sallah, to duka haƙuri za mu yi, ba abin da za a yi, duka haƙuri za mu yi. To misali ka ɗauki shugaban kasa da ya sauka, me ka gani? Farko hawansa baka Ka'aba ma ka buɗe bai shiga ciki ba, saboda asali ba nuna maka cewa musuluncin shi alhamdulillah ma insha Allah ko Ka'aba ma ya shiga ciki. Da Allah kai dan Allah wa ka taba gani an buɗe maka Ka'aba yan Najeriya ya shiga ciki? Dan Allah ka kawo mutum ɗaya da ka taba gani a rayuwarka. Kun taba ganin wani dan Najeriya an je sanadiyan ya je Saudiya aka buɗe mai Ka'aba ya shiga? Ai Buhari Allah dai ya gafarta mashi, ba dan ya mutu ba. Mun fahimta? To sannan kuma ga wannan shi ma shugaba ya zo, shugaba na bigo, Allah ya samu dace, shi ma sai mu bi shi da addu'a Allah ya tabbatar da shi akan daidai. To barin karanto a bannan asarin muji. Yace sami'tu al-Hasan, ya ce na ji Hasan, sami'tu Hasan ayyamu Yazid bin Muhallab, a cikin kwanakin Yazid bin Muhallab, kala ya ce atahu rahatun, wasu mutane rahab, su ne mutane ba su kai 10 ba, kuma sun wuce nawa? Sun wuce uku ko sun kai biyar, kuma ce sun haura biyar ko? Wasu mutane suka zo mashi rahat, fa amarahum an yalzamu buyutahum, ya ce kowa ya je da zamci gidansa, kowa ya je zauna gidansa. Mun fahimta? Wa yughliqu alaihim abwabahum, kuma sun rufe kofofi. Thumma qala, sai ce wallahi law anna an-nasa idha tulu min qibali sultanihim, da a ce mutane idan an jarrabe su ta ɓangaren shugabanninsu sabaru, za su yi haƙuri, ma labithu an yarfa Allahu alaihim zalika alai anhu, ba za su ɗauki tsawon lokaci ba sai Allah ɗaukake musu wannan bala'in da suka mai da aka ɗora musu. Kun ji wani abin da Imam Hassan Basri yake faɗi? Idan da a ce mutane in an jarrabe su ta ɓangaren shugaba za su yi haƙuri, to ba za su daɗe ba Allah da ɗauke musu wannan jaraba wanda ya zo ta ɓangaren shugaban nan, za a kawo neme shi a rasa. Inda za su yi haƙuri fa. Kida shi bisa shugabanninmu suna fara hawa sai ga abin da aka samu, matsalar aka samu farko har su gama kuma tana nan, sai dai wata ba ta zo, saboda ba mu da haƙuri. Kun fahimci magana nan jama'a? Ku fahimci wannan maganan da kyau jama'a. Da a ce mutane in an jarrabe su ta ɓangaren shugabanninsu za su yi haƙuri, to ba su ɗauki tsawon lokaci ba Allah zai ɗaukake musu wannan abin da aka jarabce su da su. Wa zalika annahum yafza'una ila saifi. Yace su kuma yanzu a wannan, yanzu wannan zamanin su ko kuma wancan lokacin, ya ce me? Wa zalika, su kuma idan abin ya faru hakan, annahum yafza'una ila saif, sai su tafi zuwa ga me? Ga takubba. Fa yuwakkilu ilayhi, sai a wakilta su ga wannan abin da suka abin nan. Suna ganin cewa shugaba yayi iskanci, ai dan iska ne haka yake cewa ko, ai wani shugaban wallahi azzalimi ne, dan renin wayo ina yake cewa da Hausa. Sai kaga kawai an ce an ɗauki mai takubba a ce to a sare shi.
Kamar da kaji wani yana faɗi ko wanda za mu jefa mashi, za mu yi mai wanda ke da kaza ya kaza, wanda ke da kaza ya kaza, ko cikin malaman Najeriya, Allah ya gafarta mashi. Mun fahimta? To kaga kawai sai su tafi zuwa ga ina? Ga takubba. Imam Hassan al-Basri ce sai a wakilta su ga wannan, suna ganin za su kwato maka su yanci, je ku kwato maka ku yanci, sai Allah ya ƙyale su. Wa wallahi ma ja'u bi yawmin khairin qat, wallahi ba su taɓa zuwa da wani yini na alkhairi ba har gaba ɗaya har rayuwar wannan shugaban ya kare. Thumma tala, sai Imam Hassan al-Basri karanta wa tammat kalimatu rabbika alal husna ala bani isra'ila bima sabaru. Allah ce kalman mahaliccinka kyakkyawa ta cika ga bani Isra'ila saboda abin da suka yi na haƙuri a cikin zamanin fitinan nawa kenan na Fir'auna. Shugaba ne kafiri, ya fi ƙarfinku, bayan da za ku yi a lokacin mai za ku yi haƙuri kuma da al'amura ga Allah. Mun fahimta? Wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu. Allah ce sai muka rugurguje abin da Fir'auna kasance na aikatawa shi da mutanensa, wa ma kanu ya'rishun. Kaga shi gaba ɗaya al'amarin kenan yana gawa ga Allah. Da za mu yi haƙuri yanzu kaga farkon daga rantsarwa na shugaban ƙasa namu Bola Ahmad Tinubu hafizahullahu ta'ala, daga rantsar da shi ce yayi zai cire subsidy, bai ce ya cire ba, za su cire subsidy. Sai aka fara samun matsala, wasu ka fara wallahi ba za mu yadda ba, Buhari ma ya dawo kawai, ko ba ka ba, wallahi Buhari ya dawo. Hawan dan kwamedi yake cewa ya dawo amma dan jamai kunne kawai, man gaskiya kawai Buhari ya dawo sat. Mun fahimta? To ina haƙurin yake wai, ina haƙurin? Wani malami ne yana cewa wai idan an sami irin wannan jarabawa ai haƙuri, ina laifi shekara ɗaya biyu ana ɗan haƙuri, daga baya kaga sai abin ma'ana ai haƙuri na wani lokaci, wani lokaci ya gagara a fito na fito kenan, nace bai kamata ba. Allah ya kiyaye. Mun fahimta? Saboda haka Allah ya taimake mu. To mun ji wannan shine atharin da yasa zan karanto abin da nake so dama karanto babin, sai kuma atharin da na karanto wannan a cikin littafin Ajurri. Allah ya gafarta masa da shi da Lalaka'i da sauran malamanmu na sunna da suka gabace mu. Mun fahimci wannan ko? To waɗannan hadisai da muka karanta duka suna magana akan me? Akan ji da biyayya ga shugaba ko da ya me yayi zalunci. Ko da ya me yayi zalunci. Ko da yayi zalunci, manzon Allah ya ce mu mai me? Mu yi ji mu yi biyayya. Allah ya sa mu dace. To ina ga akwai wani hadisi kwara ɗaya da ke magana akan hukuncin fitina fito ga shugaba. Na'am, kashi da hadisin. Hadisin Ubad bin Samit radiyallahu anhu qala bay'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duka dai wancan hadisi mun karanta shi, amma can ƙarshe nake son mu ji. Yake cewa bay'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala sam'i wa ta'a, mun yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, ɗauka alƙawari akan ji da biyayya fi manshatina, a wajen halin jin daɗin mu, wa makarhana, da kuma lokacin mai kyama, wa usrina wa yusrina, da halin mai shan wahala da kuma halin sauƙi, wa asaratun alaina, da kuma lokacin da aka nuna mana san kai, duka mu ji mu yi biyayya. Wa Allah nunazi al'amra ahlahu, cewa kar mu yi jayayya al'amari ga ma'abotansa, ma'ana shugabanci kenan. Qala illa an tarawu kufran bawahan, har sai in kun ga kafirci karara. Mun fahimta? Indakum min Allah fihi burhanun, wanda kuna da hujja a wurin Allah akan wannan. To shine lokacin an ga lalle shugaba ya zamo kafiri karara, wanda ba saɓani wajen kafircin nan, shine kufran bawahan. Da dan wancan ƙungiya da dan wancan ƙungiya da dan wancan ƙungiya zai tabbatar da cewa eh lalle kafirci ne. Da masu sauran kafirtawa da mu yan salafiya wanda ba mu sauran kafirtawan, duka kowa ya tabbatar da kafiri ne. Lokacin sai a diba a gani za a iya samun nasara a kai. In za a iya samun nasara a kai, to shi kenan sai a yi. In ba za a iya samun nasara ba, shi ma sai a yi mai, sai a yi haƙuri kamar da bani Isra'ila suka haƙuri akan Fir'auna.
Mun fahimci wannan ko jama'a? Saboda wani lokaci ana ganin za a cire azzalimi, sai a samar da zaluncin da ya ninninka wannan. Kamar daga an yi da ina da Libya, an ce ga aƙidan Gaddafi, ga kaza ga kaza. Aka malaman Saudiya, malaman Ahlus Sunna wal Jama'a suka ba da fatawan eh gaskiya yana da matsaloli, amma dai maganan cire shi ai haƙuri. An fahimta? Su kuma waɗancan yan taratsi, mun fahimta, su kuma suka ɗauki fatawan wannan malaman da suka magana kan mummuna aƙidan nasa, sai suka haɗa da aƙidar su kuma suka ce to ya cancanta ai fitina fito da shi. Mun fahimta? Shikenan
Negative and negative.
Shine malamai sun ce na da aƙida mummuna, amma suka ce ai haƙuri. Su kuma suka ce ai malamai sun ce na mummuna aƙida, saboda haka a ɗauki mataki akan mummuna aƙida tun kafin ta yi nasu. Shikenan mutane sun kana kuma gaskiya ne ba, gashi nan har yanzu ba jin daɗi. Wannan kaje Libya kuwa a can baya za ka sha mamakin abubuwa inda malamai suke faɗi, inda ake ba labarin Libya. An ce ruwa biyu suke da shi, akwai soft water, akwai hard water. Ko soft na sha, hard kuma amfani irin yau da kullum, wanki da sauransu. Amma yanzu fa Sudan ma haka, ba na baku labarin Sudan ba ɗauke ruwa ba, wuta fa babu. Amma yanzu fa bala'i, Allah ya kiyaye. Saboda me? Saboda an cire shugaba da ƙarfi da yaji. Wani shugaban ni so nawa yana zuwa Jami'atul Ifriqiya zo ziyara, an ka gashi da shi da bashin salo na wancan lokacin ma kusan su kusan tsara wai abana ka yanayin su ɗaya, sai ka zama dan uwa ne. Mun fahimta? To da wasu abubuwa ga sunan da yawa, Allah ya kiyaye. Aka ba ka yi fito na fito da shi. To manzo Allah ya ce dai sai in kun ga kafirci karara wanda kuke da hujja a wurin Allah, shi ma ku ji fa, wanda kuke da hujja a wurin Allah, saboda kar wani ya zo ga kafirci yana ganin an aikata aikin kafirci, alhalin bai san cewa shugaba bai zama kafiri bai mai hukuncin kafirci. Allah ya kiyaye. To ina ga da wannan za mu rufe wannan karatu gaba ɗaya. A yi haƙuri, wannan babi mun tsawaita, na ce kamar ne na ce saboda me? Saboda yanayin Najeriya, malamai yan taratsi na Najeriya, shi sa muka karanta dalilan. Amma in muka haɗa shi na farko da matsalan take kafin shi, za mu ga abin da ake, za mu ga alaƙa tsakanin su ko. To amma dai yanzu saboda matsalar Najeriya, saboda wannan matsalolin da muke fama da shi na fitar fitar shugabanni, shi sa muka karanta shi, muka karanto dalilai a kansa da sauransu. Abin da ke so rufe da shi shine matsala na Dr. Idris, matsala ta mai ta khuruji da yake da shi. Shi ma kusan mutum ne wanda yake Indiya kan shugabanni ne, shi ma ba khawarije ne sosai. Mun fahimta? Kun da ya gani ba abin nan ba, lokacin nan har mun shirya za mu yi raddi akan matsalan. To daga ƙarshe dai aka zo aka yi raddi, muka ci to raddin da aka yi ya isa, ko ba haka ba? Kun ga yadda aka je masallacin shi aka yi nasiha akan me ya halatta a yi fito na fito da shugaba, ko ba haka ba? Ina ga wanda ya fara kawo bidiyon nan, har muka bibi bidiyon dukansu guda guda biyu ne ko uku. To har muka yayyanke lokacin za a yi abin nan, sai aka sace wayata. Mun yayyanke za a yi raddi, sai aka sace wayan ko daga nan ba a sami abin nan ba. Muka zo muka ɗauka wayan amma Abakar, shi ma muka yanka, muka yayyanke abin da za mu zo a yi raddi, shi ma dai aka samu matsala dai. Da ƙarshe dai aka samu wasu kai raddi, muka haƙura. To alhamdulillah, matsalar da ke son yi magana ba kan kurujin nasa nake son yi magana ba, wanda mun ji kuruji bai da kyau. Matsalan shine na Baffa Hotoro da yake ganin cewa wannan malamin dan bid'a ne, kaza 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 kaza, mana shi Dr. Idris a baya lokacin da ke da wani aƙida ta kurujin nasa da sauransu. Ba na ce ya tuba ba ne, har yanzu ina na aka aƙidarsa. Mun fahimta? Baffa Hotoro ya mashi raddi, ya ce dan bid'a ne, kaza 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 kaza. To za ka samu wannan matsala ta qadiyan cewa ba a neman taimakon kowa sai Allah. Ko Baffa Hotoro da shi da Abu Aman suka je gurinsa, suka je shine ya haifar da wasu maganganu da aka yi tattauna tsakanin salafawa. Malam Ismail Abdul Farida ya raddi, aka zo abubuwan da ya faru ya faru. To yanzu yana da wannan aƙida har yanzu, tunda ba bari yayi ba. Me yasa na ce yana da shi har yanzu? Ai ban ga ya ce ya daina mu'amala da waɗanda suke da wannan aƙidan ba, abokan tahiyar shi a baya. Kun fahimta? Ana daga cikin abin da za a yi mutum ya tabbatar da cewa abu kaza ba daidai ba ne.
Shine mu ga ya daina yi kuma ya daina tafiya da masu yi, ko sai a mai hukunci da hukunci abin da ke mai kyau. To Baffa Hotoro yanzu wannan bawan Allah sun ce sun mai nasiha, amma ya kai nasiha dan Allah, daga yin nasiha yanzu yanzu za mu damu ci muna tare? Eh, mutum mazinaci kawai sai muka sami dama yanzu a cikin nan gurin da muke ciki, sai muka mai nasiha kawai shi ke daga mun gan mai nasiha kawai a gan kore shi kuma tare da shi. Haka ya kamata mu yi? Ya kamata a yi? Sai a jira a tabbatar da tubansa. Ga kisa na Sabir, ko? Sabir tabi'i ne, amma farko da na cikin tabi atba'u su, ya zo yana tambayoyi akan ayoyi mutashabihai. Umar aka bashi labari wani rana kuwa gashi Allah ya kawo mashi, yana yin tambaya, Umar ya ce oke kai ne, ɗauko shi ka zabga mashi bulala a kai. A wata ruwa yake cewa ya amiral mu'minin, in kana son Allah ya gusar da shi ɗan da ke kaina, hakika ya riga ya gushe. Idan kuma kana son kashe ni ne, to sai ka kashe ni. Mun fahimta? To dai nuna kaga yanzu ya nuna mai alaman cewa mai shedani ya gushe, ma'ana yanzu abin da yake kansa na ayoyin mutashabihai din ya kauce ko? Sai Umar ya ce to shikenan, ka je gari kaza can, ka je ka zauna can. Da ya je, Umar bin Khattab ya tura da ɗan wanda zai je ya kuwa ce ka je ka yi kuwa cewa garin nan kar wanda ya yi magana da Sabir, ƙaurace mashi. Mun fahimta? Kaga wata jarabawan ta zo ko? Wata jarabawan ta zo. Haka Sabir ya shekara ɗaya ba wanda ke magana da shi. Da ya zo wuri kawai, in aka ga zai sa baki cikin magana, sai a daina magana, ko kuma a watsa ya bashi wuri kawai. Sai dai shekara ɗaya sannan aka tabbatar da cewa tubansa ya yi. Mun fahimci wannan jama'a? Amma wai an je an yi ma Dr. Idris nasiha akan khuruji da yake yi, wai daga yin nasiha nan kawai shikenan ya zama Ahlus sunna, ya zama mai Ahlus sunna kamar yadda yake cewa. Mu da mu ce mishi ma dan abanan dan bid'a ba, mu ba mu taba ma mashi hukuncin dan bid'a ne ba, amma dai me muke kiran shi? Yana daga cikin masu khuruji ga shugabanni, ko ba ka ba? Kuma khuruji ga shugabanni aiki ne yan bid'a, ko da ba mu ce mishi dan bid'a ba, amma dai aikin yan bid'a yake yi. Mun fahimci wannan? To daga ƙarshe ƙarshe yanzu ya koma, yanzu in kana ganin Dr. Idris yana daga cikin a'imma na Ahlus sunna wal jama'a salafawa a wajen wa su Baffa Hotoro, Allah ya kiyaye, ba tare da kuma ya tabbatar da ya bar abin da yake ɗin nan ba, na kasantuwar shi da yan bid'a cikin malamai mai malamai na yan bid'a da suke na duniya, da kasantuwarsa dawa da kawar jawan Najeriya kamar irin su Musa Lukuwa da sauransu, ko da kasantuwansa da khurujin da yake da mukhalafan da yake ma gwamnatin Najeriya. Mun fahimci wannan? Ko a cikin wannan qadiyya nan zaka ji wata magana da yake dan faɗi ne cin mutunci ga gwamnati. Mun fahimta? Wanda ya rubuta mai wannan wasiƙa na kai ƙara da aka yi, me kai ya ce? Turancin ma bai ma iya turanci ba. Wakilin shugabanni ne tura ya rubuta maka ɓangaren kotu. Wani ya ɗauka shugaban kawai an ce gwamna kawai shikenan? A'a, akwai a gwamna, akwai wakilansa a kotu, a ina ne, ko baka ba? Dukkan su shugabanni ne. To ko a nan gurin ma za ka ga me? Za ka wani abu. Duk da nan gurin za ka je Baffa Hoto ya ce ba ma khuruji, shi lokacin suka je ziyara ba ma shugaba gwamnati me, ba muna ma gwamnati khuruji ba ne. Eh, mun ji ya yi ƙoƙari ya faɗi magana ana, amma yanzu daga faɗi wannan magana kawai shikenan sai dawo kawai Ahlus sunna, ba sai an ga aikinsa ba. To saboda haka ba daga faɗi ko daga cewa na dawo na bari shikenan na dawo a ci gaba tare ba, kuskure ne. Saboda haka yan uwa, wannan shine abin da muke akai, cewa Dr. Idris idan za a ci gaba da tafiya da shi, sai mun ga tafiyansa ta canza, ta koma daidai wa daida. Na farko, cin mutuncin da suke ma Sheikh Rabi, suna ɗaukar shi mutumin banza. Shin suna nan akan bakansu ko ba su nan akan bakansu? In ba su kan bakansu, to mu daina ganin shi da wani suke cin mutuncin Sheikh Rabi, ko ba ka ba? Ma'auni ne da zaka iya gane cewa wannan mutum Ahlus sunna wal jama'a, kamar da Nasir da Albani faɗi ko ci duk wanda ke tauye daraja na Sheikh Rabi ko yake cin mutuncinsa ko yake ganin shi mutumin banza, ya ce ko dai dan son zuciya ko jahili, ko ba ka ba? To muna nan akan wannan, tunda Sheikh Rabi bai canza ba, yana nan akan abin da ke wanda Nasir da Albani bai shi akai, ko ba ka ba? Bin Baz ma haka, mun fahimta? Ibn Uthaymin ma haka, Rahimahullahu ta'ala da sauran malamai, ba su kaɗai ba. To suna da aƙidan cewa kai da kake ƙoƙarin yin wannan da'awa da muka yi a yanzu, kai kana da cikin 'yan madakhila. Wannan madakhalanci ne ko sunna ne na manzo Allah? Sun yadda cewa eh, sunna ne na manzo Allah. In sun yadda, to me za su ce ga mai shekara bai? Ai sai ma wannan sun gani ko eh mutumin kirki ne, to shikenan. To mu daina ganin sa da wanda suke cin mutuncin sa akan gaskiya. Tun na ce su kawo kuskuren shi, ba su kawo kuskuren shi ba har yanzu. Tun shugabannin su da suka mutu baya, su kawo kuskuren shekara ba su kawo ba. Sai da ce ci mutuncin wani, ya ci mutuncin wani, alhali ina mutuncin yake ma bale ma a ci? Sai da kuto ina mutuncin ma yake bale a ci? Babu. Dan boko ne fa ya zo ya sabanta da'awa ta Hassan Banna, sai kawo ta ya sanya boko a ciki, ya sa kafirta al'umma a ciki, kafirta al'umman duniya gaba ɗaya. Yace sai yan kaɗan ne kawai mutanen kirki, duk duniya kafirai ne. Ba ma ana nufin kafirai ba nan ba, musulman da suke ciki su ma duk kafirai ne mafi yawansu. Amma kuma Yahudawa da Nasara dukkan su mutanen kirki ne, suna addinin daidai. Amma musulmai yan uwansa kuma fitar su daga musulunci, sai shigar da waɗancan. Wai shine mutumin da ake ci mutunci. Ina mutunci yake ma bale a ci? Akwai mutunci ne bale a ci? Ba mutuncin bale a ci. A wannan wani aiki ne irin wanda ba mutum ne ke irin wani aikin ba. Mutum musulmi wanda bai aikin kafirci ba, ka kafirta shi saboda ɓangaren wannan matsala ta hakimiyya. Ko? Ma'ana wannan matsala ta sam'u wa ta'a, yana ganin cewa duk wanda yake cewa ai mai shugaba da'a, ai mai biyayya, yana ganin mai yayi mai ya bar addini nagari. Shi abu nake addini nagari shine mai tauhidin hakimiyya. Dole sai an kawo tauhidin hakimiyya. Idan shugaba yana da'a, a mai da'a. Idan bai da da'a, ai mai a mai fito na fito shine daidai. Idan baka yi fito na fito to kana daga cikin mutanen banza. Saboda haka sanadiyyar mutane sun daina ɗaukan mataki akan shugabanni, sun zama kafirai a wajen wa sai da kuto, saboda sun bar mai tauhidin hakimiyya. Kun fahimci wannan jama'a? Duk littafin tauhidi in ka ɗauko kaga an buɗe babu tauhidin hakimiyya, aje shi, ba naka ba ne, na ƴan ikhwan ne. Mun fahimci wannan ko? Yawwa, Allah ya samu dace. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wannan asan wata na shugabanni.
Na'am.
Shin hasa ne shugabanni na manyan shugabanni gaba ɗaya da wakilansu, ko kuma har da irin shugabanni na misali wata ƙaramar organization, ƙaramar ƙungiya ko wani abu?
Ya ce wannan asam wa ta'a ya taƙaice daga shugabanni ko hada na organization. Idan muka ce dama shugabanni, muna nufin wanda kowa da kowa na ƙarƙashin su. Idan na organization ne, wanda bai cikin organization din ya shiga cikin, ba shugabanni ba ne wannan, shugabanni ne na wani organization. Sai in shugaba ne shi ya nada. Kamar yanzu misali, ai na buga muku misali satin da ya wuce ko, mu ce waye shugaban mu? Na'am, yawwa, shugaban kasa gaba ɗaya. Kaga ba mu da shugaba wanda yake a ƙasar Najeriya sai wa? Sai Bola Ahmad Tinubu shine shugaban mu. In ka zo Kaduna State nan, waye shugaban mu? Uba Sani. Mun fahimta? In ka zo local government, waye? Kaza ne. In ka zo kaza, haka za ka yi ta abin nan, har ka zo kansila, har ka zo abin nan. To duka irin su mai unguwa da sauransu duk suna cikin shugabanni namu, saboda duk shugabanni wanda sun tafi akan tsarin gwamnati. Amma duk wanda bai tafi akan tsari na gwamnati ba, ya zama shugaba ne na wasu mutane ne, kila organization ko ta ƙungiya misali. Wani dan ƙungiya ne kawai zai mishi wani da'a, amma ba kowa da kowa ba. Saboda wani bai ɗauke shi matsayin shugaba ba, yana ganin shi dan iska ma ne. Musamman da kungiyoyi ko wanda suke ganin kansu, ko wannan ƙungiya yana ganin cewa dan wancan kungiyan kawai mutumin banza ne, saboda mai ba dan kungiyan ban, shi dan kungiyan can ne, da ire-iren su misali. Kai ne dan salafiya, zaka yi adalci ko? In dai mutumin kirki ne, ka ce to mutumin kirki ne, sai dai dan ƙungiya ne kawai. Mutumin kirki ne, ko ba ka ba? Muka buga misali dan Fodiyo ko da sauransu.
Wannan kamar ma'aikata haka misali.
Yawwa.
Ya wajaba ga ma'aikata sai biyayya wa shugaba ko da.
Ai wannan ya zama wajibi in ma'aikata aka sanya ga shugaba, dole a mai da'a. Kamar mu ma nan yanzu ai muna cikin mai wani matafiya ne namu ko, dole shugaba a yi mai da'a matuƙa. Abin da ke mai abin mai dalili akan wannan shi dalilin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, manzo Allah ya ce Idan mutane su tafiya su biyu ko su uku ko uku sama zuwa sama da haka, wajibi ne sanya shugaba wanda zama ana gina mai ji da da'a gare shi. Mun fahimci wannan? Wannan matafiya na wani abu aka sanya shugaba babu laifi, amma ba na kungiyan addini ba, saboda shi ƙungiyar addini na haifar da matsala. Amma a rayuwarmu ne yanzu muna ganin ma'aikata ne, muka buɗe kamfani ne, muna wani abu tsakani, to za mu sanya shugaba wanda shi zai dinga cewa a yi, a bari. In wani ya zo shi za a je ya yi mai hukunci. Wannan babu laifi, wannan musulunci ne. Amma a wani matafiya na addini mu ja gefe, to shine ke da matsala. Kun fahimci wannan, jama'a? Saboda an bambanta tsakanin shugaba na ƙungiya da shugaba na ma'aikata da shugaba na mai wanda gwamnati ta sa gaba ɗaya. Kun fahimci wannan ko? Saboda ka Allah ya samu dace. Saboda ka shugaba na ma'aikata dole ka ji kai da'a, saboda in ba haka ba ya za ka ma yi aiki a ƙarƙashin abin ɗin kun ba shugaba zai kyau, kowa zai abin da ya ga dama kenan. Mun fahimta? To wannan babu laifi shi wannan. Amma dai ƙungiya kamar yanzu za a ce kungiyan Izala, kungiyan ɗariƙa, kungiyan Shi'a, Mu'tazilawa, Khawarijawa, waye waye, mu ce to ga mu mun buɗe kungiyan Salafiya, waye shugaban mu? Ce shugaban mu a nan Najeriya wane, a Kaduna State wane, a ina ne wane. To wannan shine abin da ke bai da kyau. Mun fahimci wannan? Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Akramakallah.
Ma'aka.
Misali yanzu ko kuma a addinance dai, babban zunubi shine shirka ko?
Na'am. Na'am.
To kuma duk wanda yake shirka, sallama ma bai ma halatta ka mishi ba. Ko?
Wanda ke shirka salama bai kamata ka masa ba?
Eh.
Ban gane ba.
Ba daidai ba ne in ka gan shi ka mai sallama.
Kai ka fara mai sallama ba?
Eh.
Eh, to kamar ahlul kitab kaga ai mushrikai ne su ma.
Na.
Amma manzo Allah ce kar mu fara musu sallama. In kuma sun ce mana assalamu alaikum, mu ce wa alaikum.
Na.
Mun maida musu. In ma sai na kuskure, in sun yi na son zuciya, to duk ya shiga ciki.
Na.
In kuma sun yi na daidai, to su ma ka maida musu. Su ma kana fata Allah ya shirye su ko?
Na.
Wannan shine. Shi matsala akan wanda yake a wannan matsala na abin da ya shafi shirka, matsala ce wanda take ba ƙaramin matsala ba. Kuma za ga yanzu a yanzu ga an ajiye matsalan shirka, an dawo matsala kawai ta zalunci. Shi sa aka yi abin upside down.
To yanzu duk wani wanda zunubi in dai bai kai shirka ba, mutum za ka mai sallama ya ansa ko da kun samu matsala da shi ba ka
Sosai kuwa, sosai. Inda mutum abu bai kai bai zama mushriki ba, za ka iya mai sallama. Sai dai dan bid'a wanda aka san cewa dan bid'a yana kira mutane zuwa ga bid'a, kuma kasancewa ka kaurace mashi zai zama mashi gyara ko ya zama gyara ga al'umma, wannan shi kuma wajibi ne ka kaurace mashi, saboda shi wa'azin da zaka mai kenan ya zama kamar da Sabiga ko mun ji tarihin Sabiga ko wata rana za mu karanta shi in mun zo littafin in Allah yarda.
Na. To me hukuncin shi kuma wanda idan ka mai sallama ba zai ansa ba, sannan shi kuma in ya ganka ba zai ma sallama ba, sai dai in ya ganka tare da wasu don kun samu matsala da shi.
Sai a mai nasiha. Sai a mai nasiha. Sai a mai nasiha. Sai a mai nasiha, a nuna mashi bai da kyau.